Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Cable FM. Wannan short episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya. Akwai danwa kuma Brother Ibrahim yana nan tare da mu, na ce min salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, Brother Ibrahim, ya family?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya. Kamar da ka sani, a Cable FM. Duk lokacin da muke wannan shiri mai suna Me ke faruwa a duniya, muna to duniya ne mu zo mu kawo latest development da kuma happenings, sannan kuma mu faffasa maganan nan, mu ba da fahimtar mu, wasu su ba da nasu, kowai ba da nashi, amma ba mu shiga quote anything. Nan magana yanda yake haka muke fada on Cable FM. Mu ci gaba. Brother Ibrahim, mu soma daga Nigeria, tumbin giwa. Ina ce satin da ya wuce ga ababa da dama sun faru daga Nigeria nan, sa'annan kuma cikin ƙasar mu United States kuma akwai development da sauran wurare duniya. Amma mu soma tumbin giwa, me ke girgiza mutane daga tumbin giwa na Africa, Nigeria? Menene kake ji? Go ahead.
Gaskiya ne, Brother Fuad, a satin da ya gabata dai an tashi da wani al'amari, wato mahaifiyan wannan babban mawaƙi ɗin wanda aka fi sani da Rarara, Daudu Kahutu Rarara, wato mahaifiyarsa an yi kidnapping ta ko kuma an yi garkuwa da ita. Wannan al'amari ɗin da shi ya fi ɗaukan hankali, especially a arewacin Najeriya. Wannan shi ne babban al'amari ɗin da ya faru. Sai kuma mutane da yawa sun
Wannan wato mawakin nan wanda yake cikin masu wakan Hausan nan, wanda aka san shi nan sosai, yake sa wasu manyan kaya da hulaka, shi Rararan, mahaifiyar shi kace an kidnapping ta. Yaushe aka yi wannan, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, wannan al'amari dai ya faru ne ranar wato 28 ga watan 6 da na wannan shekara, wato kusan sati guda kenan yau da faruwan wannan al'amari, abin alhini da ya faru da shi. Wato mahaifiyarsa tana daga wato garin su Kahutu, wanda yake ƙaramar hukumar Danja Local Government daga Katsina. Dattijuwa 'yar shekara 75, wanda da wannan dare misalin ƙarfe 1:30 na dare na asuba, wayannan masu garkuwa da mutane suka shiga suka ɗauki wannan dattijuwa yar shekara 75, wanda suka tafi da ita. Kuma dai har yanzu zuwa wannan labari da ake ciki babu ɗuriyan yaya halin da take ciki, don da dai ba a dawo da ita ba. To wannan dai sanannen mawaƙi, ko ya san Rarara, especially idan har kana arewacin Najeriya kuma kana hidiman siyasa, ya yi wato al'amura da yawa a gwamnatin Buhari, gwamnati da ta gabata, kuma wannan gwamnatin ma da take ciki, wato da iya cewa an dama da shi sosai. Wato sanannen mutum ne, ba wai ɓoyayye ba. Shi yasa al'amarin ma maganan ya zama ya zamanto karɓaɓɓa ko kuma ana ta yayaɗa ta a cikin mutane. Idan ka ji kala-kala, wasu suna alhini, wasu kuma suna nuna kaman ko oho, wasu kuma ma kaman yanayin maganganunsu. Idan ka duba social media, da ka ga irin su TikTok, da ga mutane sun fito har kwaikwayon al'amarin suke yi, suna nuni da cewa su suka yi garkuwa da matan kuma suna neman kuɗin fansa, sabila da Dauda Kahutu ya yi waƙoƙi inda yake nuni da cewa arewa ta suna godiya da mulkin Baba, wato Tinubu, kuma zaman lafiya ya kankama, wanda da yawan mutane sun fito suna reaction a kai ne. Wasu suna nuna cewa daidai ne, wasu kuma suna nuni da ba daidai ba ne abin da mutane suna yi akan mahaifiyarsa, kaman isgili ne, mahaifiya mahaifiya ce. Wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, abin da yake tafiya game da ita wato mahaifiyar Daudu Kahutu Rarara, wato dattijuwa 'yar shekara 75, Hauwa'u Adamu.
Oh goodness, 75 years old. Ta manyanta. To shi ne wasu ke murna kamar an kama wannan tsohuwan. Wato, Brother Ibrahim, mutanen wani lokaci ban gane ma mutanenmu ba.
Ba kowane lokaci ake siyasa ba fa, ba kowane abu kuma ke faruwa ya zama siyasa ba. Na farko, mahaifiyan Rarara daban, Rararan kuma shi kuma daban. A ta wurin Allah ma littafinsu daban-daban ne. Ka gani? Bi mana ko da ba ka kaunan Rarara, ba ka son batun shi ba, kana mishi mungun fata.
Haka ne.
Tsohuwan ga 75 years old tana nan tana famanta, shi aka zo aka mata wannan zalunci, shi ka zauna ka ce kana jin daɗi. Subhanallah. Ina gan kaman mutumin kirki wanda zuciyan shi akwai tausayi, akwai sanin ya kamata, ba zai murna domin an kama wannan tsohuwa ba. Regardless, bai da necessary ka show wani excitement domin ka ce wai Rarara ya yi ma gwamnatin Baba Tinubu wato waƙa. And so what? Rarara, wannan wakan nan sana'an shi ne, aikin shi ne.
Haka ne.
Shi maman shi ta yi wakan nan? To sai ka zo kana murna wani abu ya samu maman. Bi ma'ana, mutane ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan tsohuwar, muna fata Ubangiji ya keeping ta safe, Allah ya sa a ganta lafiya, ya komo da ita gida lafiya, family ta su ci gaba da sauran rayuwarsu. Abin nan ya ci min rai, ya dame ni. Amma wanda ya yadda har ya bari siyasa ya zama mishi dalilin abin da ya sa yake murna, to shi bai sa abin da yake ciki ba, bai sa abin da yake ciki ba.
Ya taka rawa sosai a cikin wannan al'amari.
Sosai. Duk ba Rarara kawai ba, duk wannan innocent people da yake an kidnapping su, dukkansu ba dalili kai murna, sai dai ka yi addu'a, Allah sa gansu lafiya, Allah sa kar wani abu ya same su. Ka gane? Domin ita wanga tsohuwan ga ba santa da wani bace-bacen al'umma ba.
Haka ne. A ba wanda ya santa ma, ai ɗanta aka sani. To amma bro, da akwai wayanda suke nuni da cewa wai ɗan kuka mai jawo ma uwansa jifa. Shi Rarara ɗin, maganganun da yake, especially na zambo da yarfe ma wasu mutane ko kuma wa al'umma, shi yasa aka jawo har ya shafi wato mahaifiyarsa.
Bai make sense, wannan hankali bai doka. Brother Ibrahim, an samu wasu mutane, kamar mu doke shi labarin Annabi Nuh da dan shi. Kaga yanzu ga abin da dan ya je yi, shi za kana gwada kamar wannan lokacin nan, saboda dan ya yi wani abin da bai kamata ba, shi Ubangiji ya bari ruwan kuma ya canya Annabi Nuh kenan ko? Ka gane? Domin action dan nan daban ne fa. Amma da yake Allah shi ba a zalimin sarki ba ne, gwanin sarki ne, she ya bari abin da dan Annabi Nuhu ya yi ya cika da shi, sannan kuma laifin kuma bai shafe Annabi Nuhu ba. Kaga yadda ake balance abu. Ashe abin da da zai yi bai gano mahaifin shi ko mahaifin shi ba businessin shi ba ne. Balantana nan ganga muna magana musulmai ne, wanda yake dukansu musulmai ne, amma dai siyasa dai sa wasu ba su son wato Rarara, which is okay. Amma kaka bari kaka doki wani justification ka ce duk abin da Rarara zai yi wanda kai wurin ka bai kamata ba, dole ya shafi mahaifiyan shi. Wa ya ga maka haka nan? Duk duniyan ilimi inda aka waye, wa ke irin wannan tunani? Duk wanda zai zo sara yana maka wannan tunanin nan, me shi bai san abin da yake ciki ba. In ba haka ba, baka duba wanga tsohuwan ga ka ce wai kai kana murna, ko kuwa kana Allah ya kara, ko kana fata wani abu ya same ta. Kai wa, kai wa, kai yanzu ga duba wasu mutane nan na nan, ka gansu kamar suna da hankali, suna da wayo. Domin me? Ya sa maka riga, ya sa maka hula, ya sa maka madubin ido, ya kwaba tulare, yana zaune kamar wani mai hankali, amma ya buɗe bakin shi kamar yana cin kashi, ba komai cikin sai maganan kazanta, sai maganan da hankali bai doka. Ka understand? Jita sai ce akwai wani wato wannan great philosopher ya ce wai wato wasu mutane nan su bari su masa kansu su zama bebaye.
Kasu kasance suna magana inda duniya za ji su, domin wannan zai gwada maka ba su da ilimi, ba su da komi cikin kansu, shayar manyan kaya da wannan madubi do da kuma kwakwaba tulare masu kamshi da wani babban mota ma, ba wani hankali cikin kwakwalwarsu. Duk mai hankali wanda ya sa abin da yake yi ba zai yi murna kama wannan abin ya cika da umman Rarara ba, ran shi ya bata. Ni da na ji wannan abin nan, ban taba sani umman shi ba. Rararan da kanshi, Brother Ibrahim, tsakanina da Allah, ba taba sa wakan shi ko na minti 2 na ji minti 2 mai kyau ba. Ban san shi hakan gaba. Sunan dai ne na je once in a while na je ana fadiwa, ni ban san shi ba. Kuma sunan Rararan da na sani wani ka 1 or 2 years or so, ban san shi ba. Amma abin nan da ya same shi nan ya dame ni, musamman kuma da ya same mahaifiyar shi. In akwai wani, wasu sun ce wai ya yi laifi, laifi nan ne ya kama shi da sauransu. To shi kenan, inda Adam ya yi laifi, bi ma'ana yanzu wannan kidnappers na sun zama mala'ikun Allah kenan suke wannan aiki. Inda kidnapping mutum da ya yi laifi anya ne mai kyau ne, da mala'ikun Allah za sa suna kidnapping mutum. Da ka je kama wani siyasa waƙa, bum, sha a kidnap babanka. Da ka je ka yi ma wani sani da bum, sha kidnap manka. Ubangiji bai ba mala'iku dama su yi wannan abin ba, balanta na wasu shakiyai barayi su zo suna kidnap su zofin mutane, uwaye mutane, sai ku kuma ku zo kan social media wai kun zo kuna nuna farin ciki, murna. Ina hankalinki? Dukkan su, Brother Ibrahim, ba mutanen kirki ba ne waɗanda suke murnan nan. Ina sai kan bakana. Go ahead.
Haka ne, Brother Fuad, ba mutanen kirki ba ne, amma duk wanda ya nuni da wato jin daɗi da wani al'amari, ba abu ne na jin daɗi ba. Kuma aka ce wai ba a dariyan motan gawa, in yau ta ɗauki wani, to za ta iya ɗaukan ka kai ma wata rana. To amma Brother Fuad, wai an ce in an bi ta wato barawo a bi ta mabi sawu. Akwai lokacin kalaman da shi ya yi, wato yake nuni da cewa wato Najeriya an samu tsaro, lokacin kuma ana cikin wato wannan al'amari na tsaka mai wuya. To duk da dai laifinsa ba zai shafi wato mene na mahaifiyarsa ba. Wasu suna ganin lokacin ya san gaskiya, amma ya shafa wa idonsa toka, ko kuma ya ƙi yadda da ya gane ko ya faɗa, tun da yana da ido a gwamnatin nan, sai ya nuni da cewa abin nan ba haka ba ne, wato babu tsaro ɗin. To amma bai faɗa ba, ya fito ya goyi bayan kamar rashin gaskiya, kuma ya san ga gaskiya ɗin. To shine wasu ke ganin kamar cewa wato kamuwa ce ta Ubangiji ya nuna masa ya gyara kuskurensa, abinda ya yi na ƙarairayi na ga wato aya ya faru masa, zai iya yanzu ya gyara. Yaya kake ganin wannan al'amari ɗin na game da cewa shi kaga ya riga da an yi kuskure, to kaga ga kaman izina da abin ya faru da shi, tun da yawan mutane, especially na Katsina da na su Zamfara sauransu, akwai wayanda iyayensu an yi kidnapping kuma sun daɗe da jin zafin wannan al'amari ɗin. Lokacin da ya fito yake nuni da cewa ai akwai tsaro, ba a kidnapping, especially hanyar Kaduna da sauransu dai, duk da dai akwai hidima na siyasa ɗin. To ya kake ganin wannan izina ne a gare shi ne ya gyara kurakuransa, ko kuma kawai dai wannan al'amari ne wanda babu wani abin da ya shafi wato aya a cikin abin da ya faru?
Brother Ibrahim, wato shi na shi mu ce an use shi kamar scapegoat ne. Ka gane, dukan mutanen da suke tare da yan siyasa su yi bakin su, su san kaman wato akwai wani abin da za ka faɗi da wani niyya daban, amma wasu kuma sun doke shi da wani ma'ana daban. Su sani, ka gane, domin wannan maganganun da aka ce ya yi bai justify abin da aka yi ma maman shi. Amma waɗanda suka ce wai bai kamata ya faɗi wannan ba, so da yawa wannan mutanen kuma suna da abin da su kuma suke son ya faɗi. Siyasan kenan, siyasan kenan. Akwai wasu kuma da yake gaskiya abin ya taba su, amma wasu kuma saboda siyasa ne suke son ya faɗi wani abu daban. Yau kuma in ya koma je faɗi wancan ɓangare, wanga ɓangaren ga kuma sun juya mishi. Siyasa kenan.
Kasa maganan da ya yi na siyasa ba ka zuwa da shi a matsayin hujja ka ce shi na abin da yasa kake murna kaman an kidnap maman shi. Bai shiga sam. Shi mawaki ne fa. Wakan da suke yin da yawa, abin da suke fada cikin karya ne. Ka gani? Shi yasa kaman yanda manyan-manyan masu zurfin tunani na tarihi suke fada, wai lokacin da ake yawan ƙarya lokaci guda biyu ne. Lokaci guda biyu ne. Na farko shine lokacin yaki, na biyu kuma lokacin takara siyasa.
Na'am.
To kaga Wanga lokaci guda biyu ga lokacin da ake karya kenan sosai.
Gaskiya ne.
Shi yasa in ka ce za ka doki magana Rarara da ya yi wani lokacin da ya ce security situation ya yi gain daga Nigeria, to yan siyasa nan duka ka je ka yi fushi da su kenan, dukkan su makaryata ne, ba shi kadai ba ne. Ashe da dukkan su makaryata ne, baka da wani dalili maka ka target shi as an individual. Yana gwada kaman kana da personal dislike, domin dukkan su makaryata ne.
Da shi.
Suna karya. Su yi maganan da yake ba gaskiya ba ne, domin Najeriya, duk mutumin da yake kana bibiyan shani Najeriya, ka sa akwai matsalar shanin tsaro. Shi yasa in ya faɗi haka nan, in ya ce abin ya improve, maybe yana magana jiya da yau kenan. Amma in ya ce abin an magance shi ba wannan matsala, wannan kaga ya karya. Amma in ya ce an magance abin nan, amma ba wai an magance duka ba, amma ya improve, wannan lokacin abin da kai wurin ka bai improve ba, wurin wani ya improve. Ka gane?
Yes.
Maybe inda kake, unguwar da kake, wurin na yafi akwai matsala, yafi inda shi kuma yake. Ka gane? Amma in ya ce babu matsalan nan kwata-kwata, Rarara ya karya. Amma in ya ce abin ya improve, to ra'ayin shi ne, ina ruwanka da ra'ayin shi? Go ahead.
Gaskiya. To, gaskiya ne, Brother Fuad, wato mutane dai kowa na da yin ra'ayinsa, kuma ka kamar yadda ka faɗa, shi hidima na siyasa idan har aka sa shi a ciki, ɗan siyasa dai abu baki ne amma zai ce ma fari sol ne. Sabila da mene? Sabila da ra'ayinsa ko kuma ra'ayin jam'iyyarsu, kuma baya so ya kwaɓa ma wato jam'iyyarsu kashin kaza a jikinta. To zai yi amfani da wannan lokacin, kuma kamar yadda ka faɗa shi ne, in an samu hidiman shi tsaro ɗin ta wani ɓangare, to zai iya cewa an samu. To kai kuma ta ɓangaren ka da ka ga ba a samu ba, to kaga za ka cewa generally maganan da ya faɗa ba daidai ba ne. To generally dai maganan kama mahaifiyar shi, wato abu ne wanda ya shafi mahaifiyar shi, baya da connection da wato shi, sai dai shi a matsayin shi na ɗa dole ba zai ji daɗi ba, kuma duk wanda suke tare da shi ma dole hankalinsu zai tashi. Kuma rashin jin daɗin dai, ko da kowa ne ma aka ce mahaifiya, kai ko da ba ma mahaifiya ba dai, wata ma na kusa da mahaifiyanka aka ce ba ku tare kun sa shakuɗe ta, an zo an ɗauke ta irin wannan yanayi ɗin, kaga ba za a ji daɗi ba. Fatan mu dai shine duk inda take Allah ya tsare ta.
Amin.
Ya kuma sa ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ta samu iyalanta.
Amin ya
Kowa da kowa. Su kuma Allah ya ba su haƙuri na wannan jarabawa da suka tsinci kansu a ciki. Broda Fuad. To sai magana in muka dawo Bauchi kuma, Broda Fuad, akwai wani mutane dubbai, ni ma yana daga ciki. Wanda nake tambayan Dr. Tauhid, kwana biyu shiru shiru ba mu ji shi ya zo ya ci gaba da shiri na Kun Kun ba, wanda wasu sun rubuto saƙonni ta ɓangarori da yawa. To, Broda Fuad, menene yake faruwa da Dr. Tauhid? Shiru shiru dai, mutane suna so su ji sahihin gaskiyan lamari.
Na gode maka, Brother Ibrahim.
Don wasu, kasan wasu suna tsammanin cewa an samu saɓani ne da shi, shi yasa ya bar zuwa yin program a lafiya.
Azalimai, azalimai, mutanen banza kenan. Suna nan suna kikira suna nake aljannai, suna neman shaidanci. To, na gode da wannan tambayan da ka yi ko a binciken da ya shigo maka. Brother Ibrahim da masu sauraro, Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, yana nan kuma cikin ikon Allah Azza wa Jal yana cikin kushin lafiya. Na farko kenan. Kaga wannan da na farin ga kawai wasu sun kama kansu su ce wayyo Allah, bokan na ya musu karya o, bokan ya yi karya. Domin da yawansu sun je wurin bokaye ne, sun je suna wani abubuwa bidiya bidiya, shirka shirka, yadda za su yi su ji wani abu kamar ya same shi. Ka fahimce ni? To wannan Ya same shi.
Ya same shi.
To wannan mutanen nan ne yanzu nan na sa su awa yake nawo da suka ji na ce Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr.
Yana nan ce.
Tauhidi, kuma na duk duniya, yana nan cikin ikon Allah Azza wa Jal kuma cikin lafiyan shi garau, kuma yana cikin aikin tauhidi, yana ciki, yana ciki. To kaga one of the beautiful things about Dr. Tauhidi, kamar yadda ka sani, kamar yadda adilai da dama suka sani, bai zaman kashe wando. Kai da kanka ka sha faɗi mini kamar wannan dai gaskiya ne.
Gaskiya ne, Dr. Idris, magana na gaskiya ni ina Bauchi, kuma na san inda yake base, in fact ma ina kusa da shi, ba da nesa da shi.
Ka gani?
Gaskiya ne, yana into business kuma yana noma sosai sosai. Dr. Idris ba ya zaman kashe wando.
Bai zaman kashe wando.
Gaskiya ne.
Shi yasa mutum da bai zaman kashe wando, duk lokacin da wato maybe ba ka gan shi ba kwana ɗaya ko biyu ko uku, to ka san kaman yana da productive, yana cikin aikin nan da ka san shi yana yin nan. Kamar da ka faɗi, mutum ne da yake in baka zaman kashe wando kuma sai kai kuma babban malami ne irin Dr. Idris, to ya kamata ka san abin da kake ciki.
Gaskiya ne.
Bi ma'ana me, in baka zaman kashe wando, ya kamata ka san abin da kake ciki. Bi ma'ana kana da schedule, kana da wato wani lokacin da za ka balance schedule nan domin ka keep rolling, kana flow, domin wannan independence da kake da shi da yake bari kake faɗin gaskiya bisa kan kowane ne nan, ka sustain shi, ka maintain shi. Wannan kuma shaida sana'a, shaida aiki. Dr. Idris Abdulaziz manomi ne kamar da ka sani, kuma commercial scale yana yin shi, large scale farming yake yi, yana cikin aikin shi da sana'an shi, yana zuwa kai bawa Allah gaizo saya yana ba da sallah. In ka gan al'umman da yake musu wazi da irin kaunan da ya suke mishi da wato yanda Allah ya daga shi, inda wani ne dai zauna ne kawai bai zuwa ko'ina, amma shi yana shiga gona, yana zuwa gona, ya je gona tun safiya, bai barin gonan wani lokaci harshe magrib. Cikin gonan kuma sun yi sallah, su yi wazi, su ci abinci. Kai gona itatuwan gonan ma daga dukkansu suna shan ruwan tauhidi cikin gonan nan. Da kyau.
Gaskiya ne.
Shi yasa nace maka duk waɗanda suke tambayan ina Dr. Tauhidi yake, yana nan lafiya kalau, kuma schedule ya mishi yake need ya balance shi kadan, amma yana nan lafiya kalau, kuma yana zuwa gona, yana zufa domin ya ci halalin shi, yana zufa domin ya ciyar da iyalin shi da zufan shi, ba yaudara da ci da addini ko zaman kashe wando ba. Wannan nan Brother Ibrahim, Allah ya saka ma Dr. Tauhidi da alkhairi da ya riƙa wannan strong principle. Wani abu ne da yake in ba ka riƙa wannan principle ba, ba ka yada tauhidi, ba ka kai wazin tauhidi. Domin me? In cinka da sha ya fito wato cikin aljihun wasu, to wannan wasu nan Su za su gwada maka irin hutuban da za ka yi, su za su gwada maka irin wa'azin da za ka yi. Kai, abin da yake cima mutane tuwo a kwarya, su za su gwada maka wani irin topic ne za ka yi magana kai, wanne za ka kulle baki. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne, ba za ka iya faɗan gaskiya ba, gaskiya ne.
Ba za ka iya ba.
Haka ne.
Shi yasa waɗanda suke wannan tambayoyin, saboda ku muna muku magana ku gane yana nan lafiya kalau, kuma ba da jima ba za ku ji ya kama aikin ya ci gaba da yi. Bai aje ba fawo, kamar da na faɗi, yana nan yana yi. Mutum ne duk inda ya shiga duka yana yada tauhidi. Cikin gonan shi, gonan nan da yake, itatuwan gonan yana ba su ruwan tauhidi. Ya baka mamaki.
Gaskiya ne, sosai sosai.
Domin abin da ya sa wasu sun ce, bari kar su ce kamar na musu wani magana mai wuya ba su gane ba.
Gaskiya ne, ni yayin saboda kar a ce akwai wani jazaba, an shiga jazaba.
To ya kamata yi wannan bayanin nan. Brother Ibrahim, cikin gona Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, cikin gonan shi, gonan ma masallaci ne fawo, kuma alwallan nan da yake yin na ruwan tauhidi ne.
Na'am.
Itatuwan nan duka suna Itatuwan nan duka suna cin, suna shan ruwan tauhidi na mana.
koyarwa.
In ka yi wannan alwallan nan ka wanke kanka, wa za ka je ka yi ka sa gaban shi, ka je ka yi mishi bauta? Ba Allah azza wa jal ba? Kuma Allah ɗaya ɗaya ne, ba biyu ba, ba uku ba, ɗaya. To shine Dr. Tauhidi tun lokacin da yake gona, in yayi alwala, ya sarkake kanshi, ya sai saya, kagan itatuwan nan ma da kansu ma hankalin su kwance, domin suna samun ruwan alwalan nan yana cikin gonan. Ka gane? Dr. Tauhidi kenan. Yasa yana wazi kuma wurin nan gashi, kuma yana sallah, kuma tsuntsayen da ke cikin wato gonan da dabbobin duka, su dukansu suna shan tauhidi. Ka gane maganan? Sai sa shi duk inda yake duka tauhidi. Na'am, muna jin ka. Ina ji.
Ka san akwai wanda suke ta rubutuwa wai kaman ko Dr. Zaidu ya masa hayaki, Malam Zaidu ya yi ma Dr. Idris hayaki, shi ya sa gaba ɗaya Malam Idris ya ɓuya Dr. Tauhidi. Shi ne kaga yanzu da su ji daga majiya mai tushe na cewa Dr. Tauhidi dai yana nan yana hidiman wato aiki ne na ba zaman kashe wando ba, kuma zai dawo nan ba da daɗewa.
Yana nan kamar na dabbobi da itatuwan duka yana yada musu tauhidi, mutane da aljannu, Dr. Idris yana yada musu tauhidi. Domin da ya buɗe yana wazi batun Allah ɗaya ne, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Akwai cikin aljannan nan ma da suke mishi addu'a musulmai, ce bawan Allah ga yana faɗin gaskiya. Mala'iku suna mishi addu'a. A cikin gonan na inda dabbobin da ke cikin gonan ma suna magana, sai sun gaya maka kaman duk lokacin da Dr. Tauhidi ya shigo wurin ma, su kuma me suna shan tauhidi, suna cin tauhidi. Ka gane? Shi yasa yana cikin abin da yake ka an san shi yana yi duka, gonan bai hana shi yi, sai dai ya zamana yana yi ta huskan da kai baka gani wannan lokaci. Ka gane ko? Amma duk ibada yana yi, yana yada karatu, yana bayani, yana komi yadda ya kamata. Amma dai season da muke ciki kuma season ruwa ne daga Najeriya. Kai ka sani, kai kuma manomi ne.
Gaskiya, gaskiya.
Domin in season gona ya kai hakan ga ruwa yanda yake zuba a gona yana buƙatar kuma kulawa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya, gaskiya, kulawa sosai, sabila da lokaci ne. In lokacin ya wuce ba za ka zo ka yi amfani da wannan ruwa ɗin ba, kuma akwai amfanin da ma ba za ka shuka yayi ba. To shi yasa da ka yi amfani da lokacinka, lokacin da ruwan nan yake zuwa, ka yi shuka, ka gyara amfani, ka jira kuma wato harvesting.
Kaga shi Dr. Idris kamandan kirki kenan, wanda shi kuma yana zuwa gonan na wani. Yana zuwa gonan. Ka gani? Domin wanda yake ba good commanders ba, su ba su zuwa gona o. Ba su zuwa gona. Ka gani?
Ba sa zuwa gona.
Ba sa zuwa
ma su tsaya a ba su zakka.
Ba su zakka. Zakatul fitr. A ciccire a ba su.
A ba su zakka.
Ka gani?
Ka san ana kamun zakka fa, Brother Fuad, ana kamu. Ni na last year an riga ni a wurin ka, to dai na this year ina kamu. Ka san kama zakka yanzu ake yi. In an ga kana da dama dama ka kai za ka cire.
FM. Na bayani na ana kama Amma
gaskiya dai. ina dai ba a riga ni ba, ban sani ba ko ta ƙasa wani ya riga.
A wani an kama na, an kama na gaje ka je wani an kama. Wani ya rige ka an kama.
A to against next year, again next year, next year. Ko fa wata shekara mai zuwa.
To kaga Shi wannan Dr.
2025.
Tauhidi, Brother Ibrahim, da girman Allah Azza wa Jal, akwai wasu mutane da su yan adawan Dr. Idris ne, amma in ba su ji karatun Dr. Idris kuma ba, hankalinsu ba shi kwance. Kaga wannan mamakin Ubangiji ne.
Wallahi haka ne.
Suna nan, suna Sun rubuto da yawa.
Ai sun rubuto da yawa.
Sun yi adawan shi ne fa, amma kuma in ba su ji karatu a bakin shi ba, hankalinsu bai kwanciya. Ta wannan mutanen nan su samu hankuri su sha ruwan tauhidin nan, domin wannan nan sun kusa. Ka gane ko?
Zai zo ya ba su, zai ba su all over duk duniya.
Su sha ruwan tauhidi su huta, su bar wannan abin da suke cikin nan. Shi yasa mu muna yi ma Dr. Tauhidi fatan alhairi yau da kullum. Muna fata Ubangiji ya kiyaye shi da iyalin shi baki ɗai, ya kuma tsare gabansu da bayansu.
Da bayansu.
Ya kiyaye su, domin kaga waɗanda kuma suke zuwa boka-boka domin su ji wani abu ya same shi, a wannan bokayen na suna cin kudinku. Wallahi ku ba su kuɗi.
A wani, ai back to sender.
Back to sender, suna cin kudinku. Mutum da ya riƙa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wani boka ya yaudare ka, ya ce ka kawo akuya, ka kawo ni rago, za a yanka kan, bai yi. Ka gani, ka kama kanka, ka rufe kanka asiri, wanda Ubangiji ya kiyaye su, ka bar su, ka yi haƙuri, ka bari.
Ka bar su ba inda ka iya.
Ba ka bar su.
Haka ne.
Shine wasu matsalan wasu kenan. Suna neman wani abu ne, amma abin kuma Ubangiji ya kiyaye. Kaga ya kiyaye mutum, sai ka ce za ka ja, za ka bata ma kanka lokaci ne, ka bata ma kanka rayuwa da sha'ani.
Resources.
Shine.
Ba abin da zai faru.
Ba abin da zai faru, shi alkhairi. Mutum da yake bai zaman, duba, kidayayyu ne za ka kawo su irin level su Dr. Idris da za ka ce kaman suna tashi su shiga gona su je su zufa, ba su ci da addini, ba su zaman kashe wando. Kidayayyu ne wannan mutane.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ne da yake, wato, abin na da beautiful, yana da ban sha'awa. Kaga akwai wasu mutane saboda suna tsoro limanci dai kullum su za su yi, hutuban kullum su za su yi. Wannan mutane ko da akwai aikin da ya kamata ya yi na halalin shi, wallahi zai talauce iyalin shi, zai ci da addini domin kari wani ma ya zo ya saya wurin nan lokaci ɗaya ya ce dai ba da sallah. Amma Dr. Idris,
Wallahi haka ne.
Hutuba, kana ga almajirin shi na hau kan mambar ya yi hutuba. Shi kuma ya fito gona, ya gaji, ya yi wanka, ya alwala, ya saya sahu. Wasu ma sai su ce ba su gan shi wurin sallan ba, amma yana sahu fa. Yana nan
Yana sahun, yana ciki.
To abin da ya sa wasu suke mamakin ya ce musu yana cikin sahun shine me, akwai wasu malamai in dai ba limanci zai ba, ina sahu ne, sai dai ai mishi sahu iri na sarakai. Ka gane?
Eh, ko kuma bari ma zo bi bai kun yi dare zo yi nashi.
Aha, bari ya saya
shi ya bai a gan bambanci. Wani kaman ƙaramin ba annabi.
Shine kamar wani kanin ba annabi ya za saya zai yi wani, shi kuma sha gane kama malamin nan gashi nan nan gashi nan nan. Shi yasa shi Dr. Tauhidi in ya sa sahu da yawa mutane suna su kare sallah ba su san ma yana cikin sahun ba. Ce ya zo ya yi magana ya ce da shi aka yi sallah, da shi aka yi kaza. To ka gan humble ways kenan. Yana da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Amma wasu na nan Kai, ko aiki aka ja ka mishi aka ce ya zauna gida sati ɗaya ko wata ɗaya, wallahi dai lokacin ya kai wani ya zo sai zai ba da sallah, ko rarrafe zai yi zo ba da sallah ne, shi ya zo ya yi, domin dai ya ce shine limamu.
Zai zo yi.
Zai zo yi.
A ce dai shine dai limami dai.
Shine limamu. Amma da ka tauhidi bai yi haka nan, ka gani ba ka ba yanzu nan tsakani da Allah, wani malumman da suka kai Allah ya daga su level su Dr. Idris, nawa ne zaka zo masallaci ba shi kan limanci nan, ka neme shi cikin sahun kuma ka kasa? Wallahi ya yi wuya. Kana juya ba ka gan shi.
Ba su da yawa.
Ka gan shi wurin
gaskiya ko suna nan ba su da yawa.
Amma wannan an kare sallah kuma wasu ma ba san ma da shi aka yi ba. Ce yana shi ina wuri da shi aka yi, domin me? In ya zo wurin nan bai sa kan shi gaban wasu, ka gane ko? Bai sa kansu gaban wasu, suna nan ne equal in front of wa Allah. Kaga.
Gaskiya ne, ba girman kai.
Ba wannan ya zo wurin tauhidi nan, wato in mutum ba ka saya da kyau ba, baka ka yi. Shi yasa wasu sai su ce kaman ina gwada kaman mutanen tauhidi, malaman tauhidi ba su da yawa ne, su shi kadai ne. Ni ban yi maganan wannan duka, ban amsawa, amma abin da zan gaya maka ne, da ka ce Dr. Tauhidi, kowa san me shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne, kowa san me shi.
Kowa san me shi.
Kuma Bahaushe ya ce wai ruwan da ya doke ka shine ruwa.
Shine da ka ce Dr. Tauhid, duk duniya kowa san da wa kake. Dr. Tauhidi na mutum da ya ne, shine Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, shine. Ka gani, shi yasa in dai mutum kai kuma ka ce za ka yi aikin yada tauhidi, ta kai kuma ya kamata ka sani ba ka kai zaman kashe wando, ba ka kai zaman ci da addini, ba ka kai zaman da Yawon maula, ko ka gaji ko baka gaji ba, dole sai ka limanci, ka yi hutuba, dole sai kai zaka ba da sallan.
yawon maula.
Kuma in ka zo kuma in zaka sai sahu, dole kowai san da kai aka yi sallan, domin ana gama sallan nan, kai wani ma malami na nan in
Kuma da masu manna account number a baya.
A manna account number a baya, ka ta wuyanka haka domin a ga lambobin account baya, ita mike wuya kamar wani kumurci, domin ya je bank account baya a doki namba za ku ciki.
Da dan ɗauki kofin ruwa ya dan sunkuya sai ya yi nambobi su fito.
Kaga in ana nan ma.
Kuma kana Najeriya kana da dollar account, kana Najeriya kana da euro account, wannan mene?
Kaga shi yasa shi in da ka yi aikin yada tauhidi, gaskiya wasu lifestyle ya kamata ka bari, wato zufa, ka yi zufa, ka ci wato zufanka ya kamata ka pledge. Lifestyle ne o, lifestyle ne. To wasu mutanen kuma ba su yawa, ba su so su yi. Ka gani, shi yasa wasu kuma na nan, in mai shi ya zo masallaci, in ba shi dai ba da sallah ba, to in almajirin shi ya ba da sallah, in ya ja aya mai kyau, ya ba da sallah yadda ya kamata, shi ka gan kamar shi malamin in gaban shi ya firgita, ina gan kamar kai yau an ci almajirin ya ƙoƙari. Almajiri na "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," shi malami ya tume zo doki abin magana. Ta jama'a, abin da ke domin kowai sai na wuri da yau.
Ne kowa ya san abin da jama'a, abin da ke faruwa, akwai sanarwa dai, ya ci gaba da ya faɗi dai wani abu wanda da a gane.
Exactly. Sai sa wannan mutane ne dole ka san yana wuri. Amma Dr. Idris yana zuwa sahu a kare sallah, wasu su yi mamaki, a su ce ba su gan shi jiya da yau ba, amma yana sahun nan da shi aka sallan nan. Bai da wannan interest da zai zo ya make everything about himself, ya ce duk hutu ba shi ya yi. Kidayayyu ne, kidayayyu ne. Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, ya kara mishi ƙarfin yada
ƙarfin gwiwa.
Ya ci gaba da yada tauhidi, kuma a waɗanda yake suna kewan shi, shi kuma yana kewansu, yana nan lafiya kalau. In Allah da ba da jimawa ba, duka episodes nan, shirin Kun Fayakun da Wazin da ya soma duka inda ya aje zai doke su yana yi fawo, amma wannan na extra ne, extra ne da yake yana nan kan shi, kuma ya ci gaba da yi. Kuma duk lokacin da schedule bai ba shi dama ya ci gaba, wasu mutane kuma ku ta samu haƙuri, ku fahimce, ku san kamar abubuwa na da yawa kan shi, ababa na da yawa kan shi, amma duk da wannan yana manage, yi ƙoƙari ya deliver. Mun je one more stop. Ina za mu je one more stop sannan mu gama?
To, Brother Far, mu je Kenya kafin mu karkare. Al'amura sun dan faru daga kan Kenya a satin da ya gabata, inda matasa suka fito suka nuna kin amincewansu da wani doka na ƙara haraji da gwamnatin Hutu ta yi na wato daga Kenya, inda matasan suka nuna, kuma kowa ya ga dai abin da yake faruwa har zuwa yau ma dai ba a bar wannan zanga-zanga ba, duk da dai gwamnatin ta janye wannan wato mataki da ta ɗauka na wannan haraji da za ta ƙara wa 'yan ƙasa ɗin. To, Brother Fuad, menene kake ganin ya kawo wannan al'amari? Shin matsi ne ya sa wayannan talakawa ɗin suka fito kuma gwamnatin ta ga cewa ya kamata ta janye, ko kuma menene ka fi fahimta da wannan a zanga-zanga da matasa suke daga Kenya?
Brother Ibrahim, Kenya tana cikin ƙasashen African da yake tana ci gaba. Ka gane, in ka sauko Nairobi, za ka ga yadda ake develop Nairobi, Kenya, beautiful city. Ka gani, kuma ina proud da Kenya da kuma yadda suke build kasansu. Amma matsalan mutanen Kenya irin matsalan mutanenmu Nigeria, Niger, Ghana, Cameroon, Benin, Togo, irin matsala guda guda ne.
Wani irin matsala kenan?
Beautiful. Matsala ne da yake ana build infrastructure ko attention mutane, shugabanninmu suna son su build infrastructure. So wurinsu a ce gari ya kyau shine an build sabon airport, airport mai kyau.
Yes, an yi titi daga kaza zuwa kaza.
Ka gane ko?
Yes.
To, suna yawan focus iri wannan wuraren nan. Amma wannan kuma bai nuna cewa mutanen kasan sun koshi. Ka gane?
Ana yi ne amma cikin talakawa da yunwa.
Cikin talakawa da yunwa. To shi ne abin da ke jawowa ake samu abin da ke faru daga Kenya nan. Irin wannan problem kenan. Ka gane? Matasan nan, ka duba ababen da shi shugaban Kenya, President Ruto, ya zo ce yana son ya tax mata masu haila, akwai padding da suke siye suna wato haila da shi. Wai ya ce zai kara musu almost kusan 50%. Kaga yanzu ga kuma talaka kuma ya zai yi da zai yi kenan yanzu. Bread da ake sai
Bread an ƙara kuɗin fulawa.
Wai shi kuma over 25%, wato percentile na duka bai make sense. Kuma duka kuma shaka proposal su lokaci ɗaya cikin bill ɗaya.
Lokaci ɗaya za a implementing nasu.
To kaga wannan tsakani da Allah, ka ce ma mutanen kasan nan su fight for their rights kenan. Ba su da choice. Ba su da choice domin talakawa ne. Inda ba talakawa ba su yi haƙuri. Amma Kenya suna da irin matsalan sauran ƙasashen Afirka. Talakawa sun fi wanda suke cikin wato jin daɗin yawa.
Masu walwala. Eh, sosai ma.
Sun fi yawa. Sai suka fito suka zo suka yi, suka ce sun veto. To kagan shi President Ruto kuma shi ya underestimate ƙarfin su.
Yes, ya ga cewa ba abin da za su iya yi.
Yana ga kamar ba abin da za su yi. To amma sun nuna ma mutanen Afirka, shugabanninmu, kaman in talakawa suka fito da dukansu,
No going back.
Ba wani jami'an tsaro da za ka fito da su da za su magance. She dai su da kansu kuma a yi musu abin da zai kwanta da hankalinsu. Shi ne mai she shi President Ruto ya zo ce ya janye wannan abin. Amma ka gani, it was a little too late, domin mutane kusan 40 or so sun rashin rayukansu.
Na farko. To ka gani, she wasu suka ce to tun da ya janye sun koma gida. To yanzu waɗanda suka sauran nan bangarori guda biyu ne, waɗanda yake su kuma suna gan kaman abin ya zo too late. Waɗanda suka mutu nan, in shi suka ci gaba da gwamnatin, wato kaman sun mutu banza kenan. Ka gane?
Sun mutu banza. Dan har yanzu ana kan zanga-zanga.
Suna nan, suna nan. Amma sannan akwai wasu kuma na nan suna adawa da shi, wato President Ruto ne. Su kuma suna nan, suna nan. Shi yasa shi President Ruto gaskiya yana da problem, yana da problem. To da yawan matasan nan kuma akwai wani mutum da yake suna yawan ji da shi, shine tsohon shugaban ƙasar nan Uhuru a Kenyatta. Ka gani ko?
Kenyatta.
Shi Kenyatta nan suna ji da shi ƙwarai, amma shi da wato Ruto kuma suna da matsala. Da mataimakin shi ne, amma da aka je zaɓe, shi wato Kenyatta bai endorse Ruto ba. Ka gane? Shi Ruto tsakanin su ya bata. Shi yasa bai je kirawo Kenyatta ya zo ya yi mishi magana. Amma shi Uhuru kuma ya yi magana, ya ce gwamnati ta ji da wato matasan nan, ta ji da su, abin da su kamata yi musu, kwata da hankalinsu a yi. Ta wasu kuma sun ce wai shi Kenyatta yana so ya take advantage wannan protest nan domin gwamnatin Ruto kari ya mai ya succeed. Amma bottom line, bottom line, taxes ya yawa daga Africa, ya kamata Wannan Duba ƙasashen Turawa, akwai manya-manyan kamfanoninsu da suke zuwa Nigeria, Ghana, Niger, Togo, Kenya, South Africa, Zimbabwe, ina ne, suna zuwa su yi aiki wurin nan, ba su biyan 30% of taxes kan revenues.
Wallahi yawa. Gaskiya.
Wasu ma suna biyan 10% tax, wasu 5%, wasu ma da kanshi ba suna da su suke decide nawa za su ba gwamnatocinmu.
Haka ne.
To ashe aka zo aka ce
Amma an ɗauki abu yan kasan an mai da su bayi kawai. Yanzu an abin da ke faruwa ne, Brother Fuad, inda muke mara ga fulawa talaka ba zai iya saya ba, shuga ya fi ƙarfin talaka, basic abubuwa, masara nan da ake ci talaka ba zai iya saya ba. To kaga wannan abin da ya faru a Kenya dai babban alami ne wa su shugabannin Afirka, ko su gyara ko kuma duk ranar da talaka ya fito fa gaskiya za a yi ba daɗi, wanda ba a fatan haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai shi yasa muke fata shugabanninmu daga Afirka su yi ƙoƙari su tax wannan kamfanonin ƙasashen wajen da ke zuwan nan. Su ya kamata, domin kasan masu kasa ne. She kamfanonin suka zo suna tone-tone, suna cire mai, suna cire gold, suna cire diamond da sauransu. Sai su suna ba gwamnati abin da suka ga dama. Gwamnati ya guntu zai ce zai zo dibiya musu 30 or 40% taxes, bai yawa. Amma talaka ana ya fito kawai a dibiya mishi taxes da bai make sense.
Rana ɗaya za a yi implementing dokan a ce an cire tallafin kaza.
Rana ɗaya
za sai yi magana.
Shi yasa mu abin da ke faru daga Kenya nan, muna bayan matasan, amma su kuma kasu kona muna Kenya. Kenya is beautiful. Keep it safe and keep it going. Muna tare da mutanen Kenya. Na'am.
To, Brother Fuad, wannan magana haka yake. Muna tare da matasan Kenya, muna tare da gwamnatin Kenya. Fatanmu a zauna lafiya, su kuma gwamnatoci su ji tausayin wato wayanda suka zaɓe su, especially talakoki, kuma halin da ake ciki. Taxes wato haraji, su da ka ga ba za su rage walwalan da suke ba, motocin da suke hawa, convoy da suke haɗawa, da gidajen da suke hawa da ko suke shiga, da jiragen sama, yawon da suke a duniya ba sa ragewa. Amma in suka zo ta ɓangaren talaka sai su ce ana buƙatan kuɗin gini, ana buƙatan kuɗin yin titi, amma babu kuɗin da za a rage raɗaɗin talaucewa talaka. To in dai har su wayannan shugabannin ba su ɗauki mataki ba, to wai aka ce idan tura ta kai bango, in kuma ganga ta faye zaki, to za ta fashe. Shine abin da ya faru daga wato Kenya kenan, kuma zai iya faruwa a sauran ƙasashe na Afirka gaba ɗaya. Fatan mu dai shine a samu zaman lafiya mai ɗaurewa.
Masha Allah, mun gode maka, Brother Ibrahim.
Da ka zo ka join mu wani lokaci on Qibla FM. Dr. Tauhidi yana nan lafiya, yana mika gaisuwa, Kuma yana gona, Yana kuma zufa, yana cin halalin shi.
Lafiya kalau. Muna godiya.
Sannan kuma cikin gonan kuma dabbobin da ke cikin gonan Dr.
Masha Allah.
Idris Abdulaziz da itatuwan da ke cikin gonan Idris Abdulaziz da kuma wato wannan kai kuda da tsaurayen da ke cikin wato gonan Dr. Idris Abdulaziz, dukansu suna shan tauhidi cikin gonan. Dukansu wannan kuma ba shakka. Aljannan da ke cikin gonan shi duka ma yana wurin ma suna shan ruwan tauhidi. Domin suna jin yana wazi cikin gona, yana sallah cikin gona, yana iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, dukansu suna cin amfanin kai iska iskoki ma wurin duka su ma suna samun rabonsu. Allah ya sani shi.
Gaskiya Kuma amfanin shukokin da ya shuka a gonakin, in masara ne irin da su waken suya, duka akwai tauhidi a cikin wayannan irin da suke gonaki din.
Ai ai, ka bari masaran ya shigo raina. Masaran gonan Dr. Tauhidi, masaran ya yi daɗi fa, ya yi daɗi. Allah babu iko wata rana mu ci wannan masaran da kai masaran tauhidi. Alhamdulillah, assalamu alaikum.